أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. نشهد أن لا إله إلا الله الأحد الفرد المستحق للعبادة، الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، رب السماوات والأرض والأرضين وما بينهما. ونشهد أن محمدا عبد الله وابن عبد الله ورسول الله إلى الناس كافة، جاء بالهدى وبلغ رسالة ربي ونصح الأمة وجاهد في الله كجهده، فصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وكل من تبع هديه إلى يوم الدين. اللهم اشرح صدورنا ويسر أمورنا واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Jama'a, barkanmu da wannan rana, rana Laraba, kwana na biyu a wata na huɗu a kalandar Islama, kalanda na gaskiya, wata na huɗu mai kwana 2, watan Islama mai suna Rabi'u Thani, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yau shekara 1439, wata na huɗu mai kwana 2, Laraba, wanda yake ya dace da kidayan nasara na ganin damansu shekara 2017, wata na 12 mai kwana 20. Al'ummar musulmi a ɓangaren Jami'atu Hidaya Linnisa da kuma Hausa, abinda ya kama manyanmu da malumanmu, mazansu da matansu da iyayenmu da sauran jama'a da ke cikin duka, muna taya ku murna, barkanmu da ganin sabon wata, Allah ya karɓa mana. Dan tunasarwa kadan da muke da shi shine mu doke shi kaman tunasarwa ko falkarwa dangane ga rayuwar matasa samari, rayuwar samari tsakanin musulunci da kahurci. Shakka babu, musulunci yana son samari matasa, kahurci yana son samari matasa. Yana da muhimmanci ƙwarai, don in an ce matasa, in an ce samari, ba shi namiji kawai ba, hatta mace. Bi mana wanda yake yana da ƙarfi da lafiya yin komi 100%, 100%, wurin gani ne, kallo ne da ido, magana ne maki, aiki ne na gangan jiki, a wurin bautan Allah, cikakken ibadan da za yi ma Allah cikakke mai kyau da makamantansu. Saboda muhimmancin samari a rayuwa ta ɓangaren addini, Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai yi magana batun aure ce: ya ma'ashara shabab, ya ku taron matasa, youth, muna da muhimmanci. In ka koma tarihi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, a lokacin da aka zo aka iske an karaye musu turaye, da aka tambaya suka ce me? Qalu sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Mun ji wani ta matasa saurayi yana batunsu, ana ce da shi Ibrahim. Da Allah zai ba mu labarin mutanen nan da suka gudu wanda kiyanu sarkin nan suka ce ba za su bautata mishi ba, da Allah ke magana su ce wai innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Matasa ne da yake sun yi iman da Allah. Annabawa da Allah ke aikowa dukansu, gwargwadon abin da muka sani, da damansu matasa ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saurayi ne. Allah na son samari. Idan ka koma cikin wani hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa halayya guda bakwai wanda yake in an samu mutum cikin koda ɗaya ne har kiyama ya tsaya a kanka, za ka samu inuwan Allah a ran da ba inuwa sai inuwan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa shabun nasha fi ibadatillah wa rajulani tahaba fillah ittama'a alayhi wa shabun wa rajulun da'atu imra'a zati mansabin wa jamalin fa qala inni akhafu Allah. Matasa, jama'a, addinin musulunci na kiran matasa zuwa ga rayuwa mai kyau, bautan Allah shi kane, sanin Allah, girmama Allah, yi wa Allah biyayya.
Sanin manya, yi wa manya biyayya, girman manya, iyaye, annabawa duka a san su. Yana kiranka zuwa ga rayuwa mai kyau a nan duniya, yana kiranka zuwa ga yi wa Allah biyayya saboda Allah ya kiyaye ka. Don haka Allah ya ce wai me? Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Wanda zai aikata aiki na gari, min zakarin aw unsa, maza ne ko mata ne, yana tare da imani, an yi mishi rayuwa mai kyau a nan duniya. Jama'a, ba mu tsawaita zance mu, musulunci na son matasa. Ku bar mu bi musulunci, mu yi kwaikwayo da halayya, siffofi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu gane Allah, mu bi manyan ƙwarai, mu bi malumman ƙwarai, domin mu samu daɗin kai duniya da lahira. Saboda jama'a, ba zagi muka zo mai ba, muna gafara. A gaskiya yau akwai malumman banza, akwai malumman ƙwarai, kamar da muna da waliyan Allah, muna da waliyan shaidan. Ta gane? Ka san wa'in kuma ba bin malami kawai, ana koya ne daga malami. Kamar yadda Sayyidina Abubakar ya tashi ya shiga musulunci yana da shekara 37, annabi na da 40 aka ba shi annabci. Annabi tarihi kuma nuna annabi ya girmi Sayyidina Abubakar kamar da shekara 3. Therefore Sayyidina Abubakar na da shekara 30 ya shigo musulunci, 37, astaghfirullah. Bai zauna ba, ya koya ne daga annabi. Tukun ya je fara wazi, ya kira Sayyidina Usman, shi kuma ya shigo. Ka gani? Saboda koyon da ya tun annabi na da rai, annabi yakan sa shi gaba, yana karantar da sahabbai da tukun ya aike su, suna koya ne. Yaya kai zaka bi malami baka koya? In gobe ba shi nan, wa zai sai matsayin shi? A don haka jama'a musulmi, mu ji tsoron Allah. Musulunci na kiran mu zuwa ga alkhairi. Ku bar mu bi addinin musulunci domin mu samu rayuwa mai kyau. Mu bi Allah domin Allah ya so mu, ya rufa muna asiri, ya kiyaye mu cikin rayuwa da muke cikin yau na tashin hankali. Haka Allah ya ce, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum bi ahsani ma kanu ya'malun. In kiyama ya sai kuma za su saka musu fiyayyen sakamako saboda aikin da suka yi kyawawa. Yasa jama'a, ni da kai mu ji tsoron Allah, mu doki kuruciyar mu mu ba Allah, kada mu ba shaidan. Mu yi wa Allah biyayya, abin da Allah ya hana mu, mu karanta, mu gane, mu bari, mu ji maluma su muna wazi, mu bari. Sannan kawurci yana kiran mu zuwa ga hallaka, rashin sanin Allah, bata, hasara, da na sanin duniya da lahira. Kamar misali, yanzu haka cikin kwanakin ga da za mu shiga, mun san abin da ke gabanmu, samari da budurwa, game da buki na arna wanda yake hatta littattafansu gabanin zuwan Alkur'ani, a Taura, Injila, Zabura, Sufi Ibrahima da sauransu, ba su tabbatar da shi ba. Su sun zo suna son su tabbatar da shi, shine mai wai bukin haifuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ba inda Bible ya tabbatar kamar an haife Annabi Isa cikin wanga wata, babu shi. Yasa da daman su ba su tabbatar da shi ba. Yasa sai kuma su kuma malumman sun tabbatar cewa turu ake bautatawa. Ni da kai kuma Allah ya ce mana mu nisanci turu. To ta yaya za yi in ana bukin turaye da sunan Annabi Isa, sai a samu musulmi ya je shi kuma yana taya su murna? Jama'a, annabi ya ce mana man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Wanda ya kwaikwayo da wasu mutane, kamar kana cikin su kenan. Yasa samari, mu yi hankali, mu ji tsoron Allah, kada mu bi waɗanga mutane. Wannan lokaci lokacin da bautan Allah, ai bautan turaye, ko da yake ba haka Allah ya ce ba, ana bautan turaye, samaruka, budurai, ana shigan turaye yan sakawa domin a samo kuɗi masu dimbin yawa, a iya a yi sabon Allah, a tattara juna, in teku ne a je wanka, maza da mata. Muna magana ga jama'a, akwai inda za ka je yaran musulmai suna contribution, a sai abinci, a yi dafuwa, a sai abin sha, a tara budurai, a shiga silara, a je cikin ruwan Allah, a yi wanka, a saba ma Allah, a yi ma Allah fito na fito. Samari, mu ji tsoron Allah.
Kada mu involve kanmu cikin wanga abu wanda ka bi har mutuwa ya zo ya kama ka, muna ji maka tsoron inda Allah zai kai ka. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu yi hankali da rayuwarmu, mu kama Allah da gaskiya. Yadda za a yi in makiyanmu cikin mutane, makiyanmu cikin miyagun aljanu suka je suka yi daure-daurensu, Allah ya fidda mu ciki. Amma muna shiga cikin haka, ko me aka kulla mu shiga da ya same mu. Jama'a, duniya ba ta da wani daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kiyama ya saya, lan tazula qadama abdu yawmal qiyama hatta yusalu an arba'in. A cikin sa annabi ce wa an shababihi fi ma abla wa an umrihi. Hadisin ya kwanta mini. Annabi ya ce wai shekarun da aka baka an tambaye ka ya kai da shi, kuriciyanka ina ka sa shi, sata, darga, zina, saba ma Allah, kana son haka, bin shaidan. Jama'a, shaidan bai kai mu ko ina fa, wallahi shi dai hallaka. Haka Allah ce mana, inna ma yad'u hizbahu li yakunu min ashabi sayyid. Shaidan na kiran rundunarsa ne domin a tanye zama cikin wutan jahannama. Isa jama'a musulmi, kowane rana rana na bautar Allah, babu rana na saba ma Allah kowa sake. Isa waɗanda kwanaki da muke cikin samari, ku bar mu tashi mu daure da mu da ƙarfi, mu bautata ma Allah, mu kiran Allah. Irin bala'i da ake zuwa ana kwasowa ana kawo cikin gari, Allah ya kare mu gabarinsu, musibinsu Allah ya kare mu gabarinsu. Amma wanda ya doki kanshi ya ba su, to wannan kai ka ne ba. Allah zai ce mana ranar tashar kiyama, alam ahad ilaikum ya bani adam alla tabudu shaitan wa an ibuduni hadha siratun mustaqim ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تأكلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. يا كويا يا النبي آدم, bai mu ka shaidi ba, kada ku bi shaidan domin mai makiyinku ne, ku bautata mani Allah. Wannan shine hanya madaidaiciya. Ya batar da mutane tubayya, muna gani yau yau muna magana ga akwai su, ka gani na gani, ka sani na sani. Allah zai ci a shiga wuta, ba abin da za a yi muku. Isa jama'a musulmi a wannan platform, samaruka, ku bar mu ji tsoro Allah. Abin da ya kama nan gida Afirka, Turai, kada ka doki kanka kana Turai shi yasa kai ka kare kenan, ka ji kana saba ma Allah, wai ba iyaye ba family wuri. Allah na wuri fa, ba sallah ma wani baba ko wani mau ko wani malami ko wani shehi. Inna salati wa nuski wa mahayaya wa mati lillahi rabbil alamin. Saboda Allah ake yi, Allah na ganin kowa. Alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة. Har zuwa ƙarshe aya. Haka Allah ce in ku shida ne shine na bakwai, in ku nawa ne shine na karin, kuma abin da kowa ke yana gani, kuma kiyama ya ba kowa labari. Sa jama'a musulmi mu ji tsoron Allah. Abinda ya kama daga yau zuwa kowa mu kama ibada sosai da gaskiya, mu kiyaye wayannan sabo da ake yin fili. Ka bar matan aure ka shiga da farka wani wuri ku je kuna masha'a, ka bar matan ka Afirka ka je Turai ka samu shashashe ka tara, wai kana samun kuɗi, ku shiga gari ana masha'a, wai freedom of life. To wanda ka taka dokan Allah, Allah ya ce wa man ya ta'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Wanda ya taka dokan Allah ya zalunci kai. Dan wa musulmi ka ji tsoro Allah, mu fita cikin jama'a, mu kiyaye kanmu ga bar wayannan ababa, saboda kiyama na gaban mu, mutuwa na gaban mu, yau ko gobe, yanzu ko an jima, na tafi ka tafi. Idan ka je da wanga hali, me zaka ce ma Allah? Ya samu ji tsoron Allah. Wannan shine dan nasiha da muke da shi madanwa. Inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, inda muka yi daidai Allah ya sa mana cikin mizani. Masu konturo waɗanga jam'iyya guda biyu, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka biya bukatunsu.
Maluma da ke nasiha maza da mata, Allah ka saka musu da alkhairi. Masu ji kuma ko masu saulara suna tambaya, Allah ka saka musu da alkhairi. Mu duka Allah biya bukatunmu, Allah ya rufa mana asiri. Abinda kowa ke nema na alkhairi Allah ya tabbatar muna. Sharrin da muke guduwa Allah ka kore muna. Wanda ke cikin wanga wuri ba mata ko ma aure, Allah ka musu aure mai albarka. Ba haifuwa, Allah ka muna haifuwa mai albarka. An samu duka, Allah ka sa albarka. Allah ka muna ƙarshe mai kyau, ka ba mu lafiya, mamatanmu na musulmi ka je kansu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Ni ne naku danku almajirinku Abdus Samad Muhammad Idris ke ku daga Accra da kuma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.